Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Kamar wasa sai ga Hajara ta zama 'yar aikin Mamma. Ita ke yin shara, ta wanke kwanuka da kuma kayan Mamma da na Safinatu. Tamkar CCTV kyamara. Haka idan Hajara suke ankare da komai na gidan. Yadda Daɗi ke kula da Mamma yake tausayinta shi yafi komai bakanta mata rai. Wanda ke sa ta farin ciki kuwa bai wuce yadda Mamma ba ta nuna bambanci a tsakanin yaran ba. Ita ce ma ta umarci Safinatu da ta rinƙa kiran Murjanatu da anti tunda ta girme mata. Makarantar Islamiyya a tare suke zuwa, yayin da ta boko kuma Murjanatu ba ta zuwa, sai dai Mamma ko Safinar su dinga koya mata abin da ba a rasa ba. A shekara ɗaya tir da Hajara ta yi gidan Mamma, ba ƙaramin haƙuri ta yi ba wurin kawar da laminta na maita ba. Sai dai fa iya adadin yara 'yan makaranta masu bi suna wucewa waɗanda ta kame kurwarsu Allah kawai ya san iyakarsu. Ko kaɗan bata buɗe wata ƙofa ta zargi ba. Zaune suke ƙalau da duk mutanen unguwa don tuni an santa saboda kirkin ƙarya da take nunawa. Ranar Laraba tana ɗaya daga cikin ranakun sa'a ko sharri a wurin mayu da matsafa. A gurguje yau Mamma ke yin girki don kullum ita ke yin abinta. Hajara na ta kallonta, can ta kasa haƙuri ta ce, "Ni kam Hajiya lafiya yau? Na ga sai sauri kike?" Mamma ta yi murmushi ta ce, "Surukata ke zuwa." Tsawon lokaci da daɗin yara ke ta roƙonta kan ta dawo nan garin da zama amma ta ƙi. Yau dai Allah ya nufa za su dawo. Haka kawai Hajara ta ji babu daɗi, ta ce, "Har su nawa ne?" Su biyu ita da autarta. Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Hajiya, na ga sai murna kike, hala baki san zama wuri ɗaya da surika ba akwai matsala." Mamma ta murmusa ta ce, "Ai gidanta daban wanda ya gina mata, a can za su sauka. Girkin dai ne nake yi musu. Kina ji Hajara, dan Allah ki manta rayuwarki ta baya, ki soma wata sabuwa. Dubi fa yadda maza ke sintiri a kanki amma kin ƙi kula su. Ko mai gadi sai da ya ce yana son ki amma kin yi biris." Tsabar takaici Hajara ji ta yi tamkar ta shaƙe Mamma. Ita da take da burin auren Daɗi shine za ta wani yi mata zancen mai gadi. Safinatu ta shigo tana cewa, "Gwaggo Hajara, wai ba dai biki wanke min yunifom ɗin makaranta ba, duk fa sun yi datti." Cikin masifa da take cinta ta ce, "Ke masaka ce da ba za ki wanke da hannunki ba? Yar yunifom ɗin ma?" Kallon da Mamma ke yi mata ne yasa Hajara yin shiru tare da fita daga kicin ɗin. Nan ne fa ƙiyayyar Safinatu ta soma yi mata tsiro a zuciya. Yunifom ɗin da sun fi kala biyar ta ɗauko ta wanke su tana kukan zuci. Tana tsaka da wankin ne Safinatu ta fito sanye da riga da wando jeans, ta saka takalmi masu tsini. Can ƙasa ƙasa ta ce, "Shegiya, Allah sa ƙafar taki ta ruɓe a guntule sai na ga ta hawa takalmi mai tsini kamar wacce za ta leƙo bangon duniya." Cike da baƙin ciki dai Hajara ta wuni a gaban idonta Mamma da yara suka fita bayan sun kwashi abinci. A mutumce Momi ke gaida Hajiya yayin da Habiba kuwa ta ƙure ƙafar Safinatu da kallo. Kasa haƙuri ta yi ta ce, "Zo nan yarinya ta, na ga ƙafar ki Safinatu." Safinatu ta zo ta faɗa jikinta tana dariya. Cikin sigar wasa Hajiya ta ce, "Kar ki karya min auta." Peanut ta ce, "Ai dai mama ta ce." Gefe ta koma yayin da Habiba ke shafa ƙafar na tsawon lokaci. Hajiya dai na kallon ta. Bayan tafiyar su ne ta dubi Habiba ta ce, "Auta, ban san tsiyar gumi fa. Ɗazu na ga sai faman shafa ƙafar Safinatu kike, to menene kuma kika gani? Kin sani sarai saboda wannan camfin yasa na yarda muka baro garinmu muka dawo nan." "Mama, babu fa komai. Sanin kanki ne ina da baiwa ne ta wankin ido duk wata. Ya isa haka, ban son jin komai." Hajiya ta barta nan falo ta shiga sashin da aka tabbatar mata da shi ne nata. Habiba kuwa shiru ta yi tana nazarin lamarin da ta gani a ƙafar Safinatu, ga kuma Murjanatu da ta gani wai 'yar mai aikin su ce. Da wannan zulumi ta kwana tare da ƙudurin insha Allah gobe za ta kai wa gidan yayan nata girgiza. A can gidan Daɗi kuwa bayan dawowarsu sarai Hajara ta ji hayaniyarsu amma ta ƙi fitowa. Har sai da Mamma ta aika aka kira ta. Fuskar nan a ɗan haɗe ta fito tare da cewa, "Barka da dawowa Hajiya, yauwa ki zauna, ina son yin magana da ke." Bayan Hajara ta zauna ne sai ta ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri in maganar da na yi miki ta ɓata miki rai. Sanin darajar mace ɗakin mijinta shi yasa na yi miki sha'awar haka. To ina amfanin zawarci kullum a takure? Yanzu yadda nake da daɗin yara bai baki sha'awa? Don Allah Hajara ki nutsu, ki gane ƙaunar ki nake da rahama, shi yasa nake so.
Ki raba hanya da zawarci, ki tsaya ku sasanta ke da Baba direba. Yanzu ma sai da yayi min zancen ki har kuɗi ya bani na baki. Wannan karan hawaye suka zubo wa Hajara, ta ce, to insha Allah Hajiya zan yi tunani. Da wannan suka rabu ta koma ɗakinta. A cikin wannan daren ne Hajara ta fitar da ruhinta ya zaga duniyar ɓoye. Ta samo sirrika sosai na cimma burinta. Washe gari da farin ciki ta farka, ta shaida wa Hajiya ta yarda Baba direba zai iya zuwa su fara yin zance. Sosai mamma ta yi farin ciki har ta bari Hajara ta kama mata girki wanda a yau take son fara zuba mata magani. Sai dai haƙar ta bata cimma ruwa ba. Habiba ta yi sallama a gidan. Gaban Hajara ya faɗi ras lokacin da suka haɗa ido. Ido cikin ido suke kallon juna kafin Habiba ta kawar da kai ta mai da dubanta ga mamma ta ce, ina kwana anti? Lafiya lau alhamdulillah, ya gajiya ya baƙunta? Mamma ta amsa tana mai nunawa Habibar wurin zama. Gajiya ta bi jiki, ina 'yata Peanut? Tana ɗaki tana shirin makaranta. Hajara, kawo wa baƙuwa drink, ki haɗo mata da abin motsa baki, mamma ta faɗa. Hajara bata ce komai ba, ta wuce kicin hannunta na rawa ta haɗa komai a ƙaton faranti kafin ta fito ta dire gaban Habiba. Aka yi sa'a kuwa sun ƙara haɗa ido. Habiba ta sakar mata murmushi ta ce, anti wannan fa ‘yar aiki na ce. O, ita ce ashe mamar Murjanatu. I wallahi. Ina kwana Ummu Murja? Habiba ta faɗa tana tsire ta da idanu tana tantance ta. Hajara ta yi murmushin yaƙi ta ce, lafiya lau alhamdulillah. Hajiya ko ita ce ƙanwar Alhaji? Mamma ta ce, eh ita ce. Allah sarki, ai ga makama nan. Hajara ta faɗa tare da ƙoƙarin barin wurin. Mamma ta tsayar da ita, ki kai wa Baba direba abincinsa ko? Ran Hajara ne ya ƙara ɓaci. Mamma ta yi murmushi ta ce, a dai yi haƙuri a je a saurare shi. Haka Hajara ta ɗauki abincinsa ta kai masa, ba don taso ba ta zauna suna tattaunawa dangane da maganar auren nasu. Tun Hajara na jiran ganin Habiba ta fito domin tafiya har ta gaji. Wannan yasa ta miƙe ta koma ciki, sai ta tarar da Safinatu zaune kusa da ita suna hira, wai ta fasa zuwa makarantar ma. Sai dab da magariba Habiba ta yi musu sallama, direba ya mayar da ita. Sai a lokacin kawai Hajara ta ji sukuni. Bayan sallar isha'i Dadi ya kira ta cike da kulawa ya ce, Sula mai gadi ya yi min bayanin komai, sannan ya buƙaci a kai kuɗin sadakinki can ƙauyen naku sai a ɗaura auren. Hajara, kin ga dai ke ba yarinya ba ce da za a tsaya a yi ta jan magana. Wannan yasa na yanke shawarar gobe da safe sai ki shirya za mu wuce can ƙauye. Da wani mugun sauri ta ɗago kai ta ce, don Allah Alhaji a ƙara min lokaci, kuma in dai aure na ne, kai ma za ka iya ɗaura min shi, ba sai an wani je can ƙauye ba. To babu damuwa, zuwa Juma'a insha Allah sai a ɗaura. Allah kai mu, Hajara ta faɗa tana wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Dadi da Mamma kuwa sun zata na farin ciki ne, haka ta miƙe ta koma ɗakinta ta fara shirya wa Sula mugunta. Tsakar dare, Sula direba na zaune yana sauraron rediyo kamar yadda ya saba kullum a nan yake cika dare yana aikin gadi. Yana dab da tashi sai ya ji tamkar wata murya na yin magana. Da farko can ƙasan maƙoshi ne ƙasa-ƙasa kamar wanda ake yi wa raɗa a kunne. A hankali ya miƙe yana kallon can nesa da shi wurin lungu inda Dadi ke ajiye motarsa. Da tunanin ko ɓarayi ne suka shigo ba tare da ya sani ba ya doshi wurin, sai ko kafin ya isa sai kuma ya ji motsin faɗowar bokiti a toilet ɗin tsakar gidan. A lokacin da ya yo baya sai ya ji muryar nan na sake yin magana cikin raɗa, surutu ne sosai amma ya kasa tsintar me ake cewa. A haka ya ƙarasa ga ƙofar yana buɗewa kuma muryar ta yi tsit, babu kowa a ciki, amma yana jin tamkar an saki wani abu ana fusgo ruhinsa. Oh, wato yau na cika dare ne sosai, bari na je na kwanta tunda har kwanyata ta soma jiyo. Zancen da bai ida ba kenan jin wani abu sululu cikin kafar wandonsa yana tafiya jikinsa. Tuni ya ɗau kyarma, bai kai ga ida shiga tashin hankali ba sai da ya ja ƙoran halittar da yake kyautata zaton maciji ne ya gantsara masa cizo a al'aurarsa, a nan take ya suma. Sai a lokacin Hajara ta fito daga wandonsa tana juya idonta na maciji da suke fitar da wani haske. Cike da iya mugunta ta naɗe shi da bindinta sannan ta yarɓa shi can ga bangon ɗakinsa.
Muguwar buguwar da ya yi ta dawo da shi daga suman da ya yi. A rikice ya shige ɗaki ya saka sakata tare da zumbule wandonsa. Nan ya yi mugun gani yadda al'aurar shi ta wani bushe tare da ƙanƙancewa kamar ta yaron goye. Dirshan ya zauna kamar ƙaramin yaro yana kuka har aka kira sallar asuba. Sule bai kwanta ba. Washe gari da ƙyar ya iya zuwa masjid. Bayan an gama sallah suka jero da shi da Dadi ba tare da ya lura kamar ba a hayyacinsa yake ba. Ya shiga basa labarin yadda suka yi da Hajara. Murya na ɗan rawa ya ce, "Dadi, an bar zancen auren nan har zuwa gaba, ka san gaggawa aikin sheɗan ce." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Kar ka wani damu, shi aure lokaci gare shi." Ai duk yadda Sule ya so botsarewa amma Dadi ya ƙi yarda, haka suka rabu. Gari na wayewa Hajara na ta jiran ta ji zancen an janye aurensu amma shiru, ta tabbata kuma aikinta ya tafi daidai. Bakin windo ta yi tsaye tana hangen Sule ya rafka uban tagumi, yau ko rediyon babu kusa da shi. Ta saki murmushi tana juya kambun maitarta ta damƙe kurwarsa. A zuci tana cewa, wato duk da ban yi niyyar kashe ka ba amma ka tunzura ni zan yi haka. Tun a gabanta ya fara kelaya amai tare da ɗaukar buta yana zaryar shiga toilet yana gudawa. Sai da ta bari ya galabaita sannan ta fito da gudunta zuwa falo. Mamma da ke zaune tana yi wa Safinatu kitso ta ce, "Hajara, lafiya?" Kamar wata yarinya ta soma yarfa hannu ta ce, "Sule ne babu lafiya, amai da gudawa." Subhanallahi, Mamma ta faɗa a tare duk suka fito. Halin da ta gan shi ciki ne ya sa ta kira Dadi ta shaida masa. Babu jimawa ya aiko wani yaronsa da mota suka wuce asibiti. Hajara aka ta yi ta kuka ta bi bayan su. Ana zuwa asibiti aka soma duba shi, duk wani gwaji sai da aka yi masa. Kafin result ta fito Hajara sai murmushi take a ɓoye. A nan aka kwantar da Sule tana jin sojan nan na yi wa Dadi bayani. Da fa matsala. Babu jimawa sai ga Daɗin da ya karɓi takardar, sai da ya ɗago kai ya dubi Hajara kafin ya ce, "Amma ni ko lokacin da zan ɗauke shi aiki bai ce min yana da HIV ba, ko ke ya sanar da ke?" Kai ta girgiza tana sharar ƙwalla yayin da kuma can ƙasa ruhinta a sannu a hankali take cinye kurwar Sale. Ba ta son mutuwarsa ta zama abar zargi, wannan yasa ta shirya plan ɗin nan, ta jefa masa ƙwayar cuta ta ƙarya wata da a ce an sake yin wani gwaji za a ga ƙarya ce. A wannan ranar Sule ya bar duniya. Faɗar irin kukan da Hajara ta yi ɓata lokaci ne. Cikin son kwantar mata da hankali Mamma ke cewa, "Ki gode wa Allah ma da ya toni asirinsa, ai da tuni ya liƙa miki cuta." Kamar wacce za ta yi wani abun arziki haka ta faɗa jikin Mamma tana mai ci gaba da yin kukan. Gefe guda kuma tana sakar mata da gubar cuta don ta ga alamu in ta yi wasa garin kallon ruwa kwaɗo zai yi mata ƙafa. Kwana 3 ana zaman makoki, duk jikin Mamma ya yi wani iri. Sannu sannu ciwo ke ratsa duk wata gaba ta jikinta. Kafin a farga tuni Mamma ta soma ciwon jiki da kuma na ƙafa. Kullum cikin shan magani take da kuma na shafawa wanda Hajara ce ke bata su. Hakan ya kwashi wata ɗaya tir kafin ta faɗi kwanciya. Hankalin Dadi a tashi ya kwashe ta zuwa asibiti. Suna zuwa aka bata gado, ƙarin ruwa aka saka mata don kawo sauƙin raɗaɗin azabar da take ji, yayin da kuma Hajara ke gefe tana ƙure ledar ruwan da ido tana sauya musu kala daga fari zuwa gurɓataccen jini. A wannan rana ne kuma ta yi nasarar garkame zuciyar Hajiya, ta yi mata mugun kamu. Da ta gwada yi wa Dadi sai kuma ta kasa juya shi saboda yana da yawan bautar Ubangiji. Mamma na daga kwance ranta ya kawo gargada, ta buɗe ido ta kalli Hajara da hannu ta yi mata nuni da ta zo. Ta kuwa taso, murya na ɗan rawa ta ce, "In kin koma gida ki taimaka ki haɗa kayan Safinatu wuri guda a kai su wurin Habiba." Hajiya da ke gefe ta ji sarai abin da ta ce, sai ta goge ƙwallar da ta ciko mata ido don duk mai hankali zai fahimci Mamma wasiya ce take bayarwa. "Habiba tana Maraɗi wurin biki, wata ƙawarta ke aure," cewar Hajiya. Mamma ta ce, "Babu komai, sai ta zauna wurinki kafin ta dawo." Hajara ta ce, "Haba Hajiya, ya kike magana haka? Ni menene amfani na da bazan kula da Safinar ba kafin ki dawo?" Mamma ta girgiza kai ta ce, "Ba zan tashi ba, ciwo na ba mai warkewa ba." Sai kuma ta hau yin tari. Daidai nan Dadi ya shigo.
Da sauri ya isa ya tallafe ta, bakinta sai fitar da gurɓataccen jini yake, amma a haka ta shiga maimaita kalmar shahada, sai da ta yi wajen 10 kafin ranta ya ɗauke cak. Hawaye suka sirnano daga idon Dadi yayin da Hajara ta fita a guje tana kuka, ta kira likita. Cikin abin da bai wuce minti 10 ba aka fitar da gawar Mamma daga ɗakin zuwa can mutuware. Tuni aka fara shaidawa mutane zancen mutuwar. Habiba wacce ke tsaka da shagalin biki, labarin mutuwar matar yayinta ya zo mata, haka tana kuka ta biyo bas ta ƙarfe 2 ta dawo Zindar. Lokacin kuma tuni an tafi rufe Mamma. A tsakar gida ta zauna dirshan tana kallon yadda ahali suka cika gidan. Tana nan tana sharɓar kuka. Dadi ya shigo ya miƙa mata dara zanin gado wacce aka rufe gawar Mamma da ita. Haka ta ƙanƙame zanin tana wani kuka mai tsuma rai. Safinatu kuwa duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata, hatta Murjanatu ta ci kuka sosai. Jikin Habiba ta zo ta faɗa tana cewa, wai da gaske Mamma ta mutu? Ba zan sake ganin ta ba. Bata ce mata komai ba sai rungume ta da ta yi suka ci gaba da kukan. Dadi na shigowa Safinatu ta yunƙura ta je shi ma ta riƙe shi gam tana cewa, Dadi ka kai ni can wurin Mamma na, ni zan zauna da ita. Dan me za a rufe ta? Babu wanda ya tsaya a can. Dadi ina son ta, ba zan iya rayuwa babu Mamma ba. Gidan duk babu daɗi Dadi, dan Allah ka taimaka ka maido ta. Kamar ba soja ba haka shi ma Dadi ya soma hawaye tare da janta zuwa can ciki. Ɗakinsa ya kai ta kamar wata mai wasu shekarun hankali, ya dinga yi mata nasiha, daga ƙarshe ya bata maganin bacci ya fito. Yin mutuwa baya hana a ci abinci, haka aka soma raba abinci kamar wani gidan biki. Mutane suna ci suna hira kai ka ce ba gidan makoki ba. Hajara ita ce gaba wurin yin komai, don in aka fidda Dadi a yanzu babu wanda zai fi ta sanin sirrin gidan. Habiba dai sam matar nan bata kwanta mata ba, haka take jin tsanarta, shi yasa ko girkin bata ci ba. Fura ta dama da madara ta saka Safinatu gaba bayan ta tashi, dole ta sha kafin ta lafiya jikinta tana hawaye. Sallah kawai ke tada Habiba daga wurin da za ta zauna har dare yayi aka watse. Gidan yayi saura sai dangin Mamma na kusa da kuma na Dadi. Tun zuwan Hajara gidan yau ce kawai ranar farko da Safinatu ta raba shimfiɗa da Murjanatu. Ta je jikin Habiba ta kwanta. Zanin nan dai da aka lulluɓe gawa Habiba ta rufa musu suka soma bacci. Sai dai sam baccin tamkar wacce ake yi wa wahayi haka ya kasance wurin Habiba. A cikin makabarta ta tsinci kanta a gaban wani kabari inda aka rubuta sunan Mamma, kafin daga bisani kabarin ya buɗe yana fitar da wani hasken annuri. Mamma ta tashi zaune tana mai cewa, Habiba na kirawo ki nan ne domin isar da amanar da na bari tun kafin barin duniyar ku. Ki kula min da Safinatu, ki sani ni ce na haife ta, amma ke ce uwarta wacce za ta zauna da ita. Sannan dan Allah ina so ki yi min wani alƙawari, ki duba can bayan ɗaki na Hajara ta haƙa rami ta rufe wata baƙar tukunya mai ɗauke da duk wasu abubuwa da suka kasance mallaki na. Kar ki bari ta cutar da Safinatu na. Na san yanzu ita ce abin harinta na gaba don ganin ta mallaki yayanki. Tana gama bata labarin sai kuma ta farka ba tare da ita Habibar ta faɗi ko da harafi guda ba. Ta dafe gefen zuciyarta tana jin wani kishi. Da sauri ta tashi ta fito zuwa can falo inda mutane duk suke kwance suna bacci. Ɗakin da aka ce na Hajara ne ta gani da haske wuta, sai da ta je kicin ta sha ruwa sannan ta nufi ɗakin Hajarar ba tare da neman izini ba. Kawai ta murɗa handle ɗin, tana buɗewa ta yi tozali da Hajara zaune daram kan jan ƙyalle, a gabanta kuma wata tukunyar laka ce sai hayaƙi ke tashi. Kallo guda ta yi wa fuskar Hajara ta fahimci tabbas ruhinta ya yi tafiyar dogon zango. Da sauri ta nufi ɗakin yayinta ta tado shi daga baccin, dama ba wani ne ba. Menene wai Habiba? Ka zo dai ka gani da idonka, don in ni na faɗa ba za ku yarda ba, ta faɗa tare da jansa ɗakin Hajara. Sai dai suna shiga ta yi turus. Ganin Hajara kan tiles sanye da zumbulelen hijabi ta ɗaga hannu sama sai addu'a take tana roƙon Allah ya yi wa Mamma gafara. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.